Yanzu da wa yake, da me yake fito na fito? Da Alqur'ani. Da wanda yake ganin mace a ce ta zauna a gidan mijinta shi ne ya fi tauye mata haƙƙi ne, shi ma ya shiga ciki, domin Qur'ani ce ana fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj jahiliyatul ula. Da ire-iren waɗannan nusus suna nan da yawa. To dukkanin mutumin da yake da jayayya akan abin da Allah ya shar'anta, yake ganin akwai tsarin da shi ya kamata a bi ba wanda Allah ya zo da shi ba, da wanda yake ganin akwai wani hukunci da aya ta yi wanda yake da saɓanin haka shi a wajensa, to duk sun shiga cikin wannan. Wa annahu fi imkanihi an ya'ti bi mithlihi, kuma da wanda yake ganin shi yana da iya abin da zai iya yi, shi ma zai iya zuwa da wani abu kamar abin da wata aya ta zo da shi na Alƙur'ani. Malam ya ce wa ayyu zulmun a'zamu min da'awal faqir al-ajiz bi-dhat. Me yafi girman wani zalunci ne yafi girma kamar irin wannan da'awa, ikirari na mutum faƙiri, shi kansa faƙiri ne, mabuƙaci ne, al'ajiz gajiyayye, bizat a ƙashin kansa shi kanshi faƙiri ne, gajiyayye ne, annaqisu min kulli wajhin, wanda ta kowace fuska ka kalle shi a tawaye yake. Dan adam ta ina ne baya da tawaya? Ta ko ta ina shi gajiyayye ne. Ai gajiyan ma yasa yake bacci, ya daina yin bacci mana in ya isa. Da haka ta ko ta ina dan adam akwai tawaya a tare da shi. Ta yaya wannan mai wannan sifa, mabukaci, gajiyayye, mai tawaya ta kowace fuska, da a ce kuma ya zama wai musharakatul qawiyyal qani, a ce kuma wai ya zo zai tarayya da alqawiyyu, shine Allah kenan, alghaniyyu tsayayye kuma mawadaci, allazi lahu alkamalul mutlaq min jami'il wujuh, wanda yake da kamala, sakakkiyar kamala, kamalan da bata da kaidi ta kowace fuska. Wa fi zatihi wa asma'ihi wa sifatihi, kamalan nan tasa tana nan cikin zatinsa, tana nan cikin sunayensa, tana nan cikin sifofinsa. Yanzu nan aramma ne, amma bai zama aramma ba sai da yayi ne, sai da ya haddace Qur'ani. Ba haka ba ne? Kafin ya haddace ba aramma ba sunansa. Wane ya zama mai kuɗi ne bayan da yayi ne, sai da ya samu kuɗi kafin ake kiransa wa mai kuɗi. Amma kafin nan fa, wane da ake kiransa sarki, sai da aka naɗa shi sarauta kafin ya zama mai basarake, kafin a naɗa shi ba. To shi Allah subhanahu wata'ala saboda cikin kamalansa a cikin zatinsa da sifofinsa da sunayensa, shi ba wata sifa wanda sai da ya irin wannan aikin ne sifar ita tun kafin ya yi da masu sifarsa ce. Fahimta. A cikin yanzu ka zama Allah ma da ba ne kenan, da akwai mai tare da kai ka samu haddan Qur'ani, yanzu da ka samu kamalan haddan Qur'ani. Da baka da koko da ka ba a cewa alajuwa ne, a cewa wani ai attajiri ne, sai yanzu ka samu kuɗi kafin ka zama attajirin kenan, kuma kuɗin yana iya karewa ka komawa talakanka. Da haka shi Allah subhanahu wata'ala saboda cikan kamalarsa a sunayensa da sifofinsa, ba wai sai da ya azurta ba ne ya zama arraziqu, tun kafin ya azurta ma shi arraziqu ne. Ba wai sai da ya halitta ba ne ya zama alkhaliqu, tun kafin ya halittan dama shi alkhaliqu ne. Ina fata an fahimta. An fahimta da yana cewa amsawa kawai ake yi wa. Wannan yana daga cikin tauhidi mai zurfi, daga cikin manya-manyan ginshiƙan tauhidi na Ahlus sunna wal jama'a. To dole ka fahimci wannan, dole ka fahimci wannan.
Duk sifofi na Allah madaukakin sarki wanda suke ɗauke da ma'ana na aiki, ba wai sai da aikin ba ne ya sifanta da wannan sifan, tun kafin aikin dama sifansa ne. Da haka sifati azaliya. To ta yaya wanda wannan sifansa ne, wani wanda bai sifanta da wannan ba kuma da a zo a ce su yi tarayya a cikin sa? Bai yi ba, bai yi ba. Allah ya ganar da mu. Malam ya ce walamma zamma zalimin, yayin da Allah madaukakin sarki ya zargi azzalimai, zakara ma adda lahum min al-uqubati fi halil ihtidar, sai Allah madaukakin sarki ya ambaci irin abin da ya musu tanadi na uquba a yayin da mutuwa ta bujuro musu, shine al-ihtidar, halartowar mutuwa. Wa yawmal qiyama, da ma irin uquban da Allah ya musu tanadi za su haɗu da shi a ranar alƙiyama. Faqala, Allah ya ce walau tara, inda a ce za ka gani, kenan wannan an zo da shi ne a siga na ganin abin mamaki, na abin tashin hankali, da girman abin ya wuce duk yadda kake tunani. Allah ya ce ina ma a ce kai mai sauraro za ka ga irin halin da za su shiga su waɗannan, su yi izu zalimuna fi ghamaratil maut, a yayin da waɗannan azzalumai da masu yi wa Allah ƙarya da masu ɗauko hukunci su ce addini ne ya hukunta wannan abin alhali ƙarya ne, da masu cewa ana musu wahayi, da masu cewa suna zuwa fadar Allah, da masu cewa suna karɓar hukunci, da masu cewa su annabawa ne, da masu cewa dokan aya kaza ai bata dace da wannan zamanin ba, da masu cewa tsarin da ya kamace mu a yanzu shine kaza ba irin wancan na Qur'ani tsohon yayi ne. Duk irin waɗannan duk ka tattara su, sune waɗannan azzaluman da ake magana. To waɗannan masu wannan hali, inda a ce za ka gansu, in ji Allah Maɗaukakin sarki, lokacin da suke cikin magagin mutuwa, ai shada'idihi wa ahwalihi al-fazi'a, tsananinsa da firgicinsa mai ɗaga hankali, wa kurabihi shani'a, da irin baƙin cikin da yake zuwa da shi mai muni, la ra'aita amran ha'ila, da ka ga wani irin al'amari mai kidimarwa, wa halatun la yaqdiru al-wasifu an yasifa, da ka gansu a cikin wani irin hali, irin halin da duk wani mai sifa ba zai iya sifantawa ba. Wallahi duk mutanen da suke kira akan irin waɗannan bid'o'i na shirka, na shiga hakkin Allah, da keta alfarman dokokin Allah, da keta alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wallahi inda a ce Allah yana yaye wa mutane yanan idansu lokacin da waninsu zai mutu, mutum ya ga irin halin da yake shiga. Wallahi in aka ce wa mutum ga wani ma yana abu kai kama da wannan hanyar ba, mutum ba zai iya bi ba. Wallahi wani lokacin da ake ɗaukar ransa, inda a ce za a yaye maka ga abin da yake faruwa, ba za ka iya sake shan ruwa ba har ka mutu, saboda tsaban tashin hankali, tsaban tashin hankalin da zaka gani kawai halin da yake shiga. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce, mai sauraro, walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut, wallahi inda zaka ga azzalimai masu fito na fito da ayoyin Allah da hukuncin Allah da dokokin Allah da addinin Allah, inda zaka gansu a lokacin da suke cikin magagin mutuwa, wal mala'ikatu basitu aydihim, mala'iku suna shimfiɗa hannayensu, ila ula'ika zalimin, zuwa ga waɗannan azzalimai, al-muhtabirin, waɗanda ajali ya zo musu. Wani irin shimfiɗa hannu da su yi, shin miƙawa da su yi? Malai ce a bidarbi, da duka, wal azab, da azabtarwa. Yaquluna lahum inda munaza'ati arwahihim wa qalaqiha, za su riƙa faɗa musu a lokacin da suke fizgan rayukansu suke tsinke ta. Kai ka san akwai musiba a cikin wannan. A ce dai rai fusgansa za a yi ana tsitsinke shi. Haba malam, yanzu ko jijiya ne a jikin mutum aka zo aka kama wata gaba ana finciko ta, ya yake ji? Balle rai ne, kuma rai ɗin nan aka tashi cire shi, kowace gaba ta jikin ɗan adam sai ta amsa. Haka za a riƙa fusganta ana tsitsinke ta, domin karɓar ransu da za a yi sai an haɗa musu da fusga da duka, kamar yadda wannan ayan ita abin da ta ambata kenan. Amma a wani wajen Allah madaukakin sarki ya ambaci irin yadda mala'ikun da su riƙa musu, ya ce yadribuna wujuhahum wa adbarahum, suna fusgar ran sannan suna dukansu a fuska kuma suna dukansu a duburansu. Ga duka, ga fusga, ga jijjiga, ga tsawatarwa. Malam ya ce wa ta'siyaha lil khuruj min al abdan, sannan da ciro da ita ta'asiya shine tun daga tushe, gaban da tafi kowanne ƙarshe, daga nan za a riƙa cirowa. Shine irin cire wanda ake yin abu kamar in ka tumbuke ta yadda ko sauran alaman wani jijiya ba za ka bari ba. To haka za a ciro rayukan daga jikinsu. Mala'ikun suna musu wannan, suna dukansu, suna fusgar ran, ba su kuma ƙyale su ba, suna tsawatar musu, suna cewa da su akhriju anfusakum, ku fito da rayukanku. Al-yawma tujzauna azabal hun, tun daga yau za ku fara ɗanɗana, za a fara sakanka muku azaban walaƙanci. Ai al-azabi shadid, azaba mai tsanani, allazi yuhinakum wa yadhillakum, wanda zai walakantar da ku ya kaskantar da ku. Wal jaza'u min jinsil amal, sakamako daidai da irin aikin da suka yi. Tunda sun walakanta dokar Allah, sun kaskantar da abin da Allah ya girmama, to su ma haka za a yi musu azaba ta walakanci da kaskantarwa. Mala ya ce fa inna hadha al'azab, lalle wannan azaba, bima kuntum taquluna ala Allah ghayra al-haq, za a yi musu shine saboda abin da suka riƙa faɗi a wa Allah wanda ba gaskiya ba, min kalbihim alaihi, na ƙarin da suka riƙa yi wa Allah, wa raddikum lil haqq, da kin gaskiyan da kuka yi, alladhi ja'at bihi ar-rusul, wanda manzanni suka zo da shi, wa kuntum an ayatihi tastakbiruna, ko kasance kuna girman kai game da ayoyin Allah, ay tarfa'una anil inqiyadi laha, kuna ɗauke kai game da miƙa wuya zuwa ga dokokin Allah, wal istislamu li ahkamiha, da kin miƙa wuya zuwa ga hukunce-hukuncen da musulunci ya zo da shi. Mala ya ce fi hadha dalilun ala azabil barzakh, a cikin wannan aya akwai dalili da ke tabbatar da cewa lallai ashe akwai azaba a barzakhu wa na'imahu, kuma akwai ni'ima, shine rayuwar da ake yi bayan mutuwa kafin a tashi kiyama. Yanzu duk wanda ya mutu ya bar duniya bai isa kiyama ba, yana ina? Yana barzakhu. A nan za a je a yi rayuwa, kowa kuma abin da ya aikata shi zai je tarar. Shine farkon masauki, awwalu manzilatin min manazilil akhirah, shine masauki na farko daga cikin masaukai na tafiya zuwa gidan lahira. Ana zare ran mutum to shikenan ya tafi rayuwar barzakhu. Allah madaukakin sarki ya ba mu sa'an tafiya. Dan haka wannan azaba da mala'iku za su faɗa musu ta barzakhu, wannan azaba ne da zai zo musu yayin da ajali ya zo, wa qabilil mauti wa ba'dahu, daga bannin mutuwa da kuma bayan mutuwa. Kenan kafin mutum ya mutu, mala'ikun da su zo masa a yanayi mafi muni, su firgita shi, su tsawatar da shi. Kaga wannan kafin ya mutu zai fara ɗanɗana. Sannan bayan ya mutu kuma ya ci gaba da haɗuwa da wannan mugunyar azaba. Wa fihi dalilun ala anna ruha jismun. Kun ji fa wani hukuncin. Mala ya ce to cikin wannan aya akwai dalilin da yake nuna cewa ashe rai shi ma yana da jiki. Yace dalili ne da ke nuna ashe rai shi ma jiki ne. Yadkhulu wa yakhruj, yana shiga yana fita.
Ba haka ba ne? Aya cikin hadisi za mu ɗauki, za mu fahimci cewa rai yana shiga. Ko? Manzon sallama ya faɗi cikin hadisi, lallai ɗayanku yujma'u khalquhu fi batn ummihi, sai aka ce me? 40 yawman, thumma yakunu mithlu dhalika, thumma yakunu mudghatan mithlu dhalika, sai aka ce me? Thumma yursalu ilayhi ruh. Me mala'ikan zai yi? Fa yanfukhu fihi ruh. Kaga lokacin da ya shigan kenan. Yaushe zai fita kuma? Lokacin da malakul maut ya zo. A lokacin shi ma dai zo ya ce masa me? Akhriju anfusakum. Ina fata an fahimta. To da waɗannan nusus, wancan hadisi da wannan aya, sai malam ya ce wannan dalili ne da ya nuna ashe rai yana gangan jiki ne, shi ma yana da jiki, yana shiga yana fita. Kuma amma ya gagari bature har gobe. Har yau ba wanda ya san a ina rai yake a jikin ɗan adam. Har yau duk kimiyyan mai kimiyya, in kuma da wanda ya sai ce rai a waje kaza yake, har yanzu ba a iya ba. Ina ruwan Allah? Duk ta yadda kuka yi dai sai ya nuna muku kun gaza. Dole ne mu yadda Allah shine Allah. Ko ka amsa ko kar ka amsa, yanayi sai ya tabbatar maka da Allah shine Allah jalla sha'anuhu. Sannan malam bai tsaya a nan ba, ya ce kuma wa yukhatab, kuma ana magana da rai ɗin. Wa yusakinul jasad, sannan kuma yana zama a jikin ɗan adam. Yana zama a jikin mai rai ɗin kai, don ba ɗan adam ba ne kawai yake da rai, ko? Wa yufariquhu, sannan yana rabuwa da gangan jiki. Fa hadhihi haluhum fil barzakh, to wannan shine halinsa a barzakh kuma. Kenan yadda rai gangan jiki ne, yana shiga yana fita, ana magana da shi, yana zama a jiki, yana iya rabuwa da jiki, to haka nan kuma zai rayu a barzakh ma. Kenan wannan wani saƙo malam yake ƙara isarwa, wanda yake ma lissafin, to an ce akwai azaba ko ni'ima a barzahu, to me za a yi wa azaban, me za a yi wa ni'imar? Gangan jikin wannan rai ɗin shi zai tafi barzahu, kuma in an yi mai kyau shi zai haɗu da ni'imar, in an yi mummunan shi za a azabtar. Da haka in mutum ma yana da wani shakka, yanzu malam yayi ne ya haska masa, idan yana cikin ɗimuwa da ƙurgewa, to ya yi ta tafiya a cikin haka. Ran da ya ga haƙul yaƙini, to daga lokacin kuma sai ya ciza yatsa lokacin da ba zai masa amfani ba. Allah mun gode maka da ka mana kyautan imani da yadda da mutuwa da kuma abin da zai biyo bayan mutuwa. Malai cewa amma yawmul qiyama, a ranar alƙiyama kuwa, fa innahum idza waraduha, lallai su waɗannan azzalimai idan aka koro su aka kawo su zuwa ga wannan fili na ƙiyama, waraduha muflisina, da su taho ne fallasassu, furada, da su zo ɗaiɗai, bila ahalin wala malin, ba tare da iyalai ba, ba tare da dukiya ba, wala auladin wala junudin, ba ƴaƴa babu rundunar da kake da su, wala ansar, ba ka da wani mataimaki. Kama khalaqahumullahu am awwala marra, kamar yadda Allah da ya tashi halittanka kai kadai uwarka ta haifo ka ka fito duniya, to haka zaka koma kai kadai. Idan matanka ne da daɗin santin zaman aure ka biye mata akan karya dokan Allah da fito na fito da hukuncin Allah, to yau ba ta nan, kai kaɗai za ka je gaban Allah. Idan saboda dukiya ne, abin duniya da za ka samu ko ka samu ba ka so ka rarraba ka da shi, ya sa ka yi wannan rashin mutunci wa dokan Allah, to dukiyan ba ta nan yanzu. Idan ƴaƴa ne yanzu ba sa nan. Idan wata runduna kake da ita ta ɓace maka. Idan wani ne kake tunanin zai taimake ka in an kama ka, shi ma yanzu ta kansa yake yi. Yanzu ka taho kamar yadda Allah ya halicce ka farko kai kaɗai, to yanzu gashi ka zo gabansa kai kaɗai. Arina min kulli shay'in, kun tsaraitu daga komai, Ba mata, ba ƴaƴa, ba ƴan uwa, ba gata, ba dangi, ba mataimaki, ba kuɗi, ba komai, tufafin ma babu. Fa innal ashiya'a innama tatamulu wa tahsulu ba'da dhalika bi asbabiha. Iyaka abubuwa dai suna samuwa ne a tattaro su bayan wannan saboda sabubansu, allati hiya asbabuha, wanda kuma dama ita ce sabuba ɗin. Da haka waɗancan a duniya ne dama wani yanayi ya sa ka same su, yanzu babu su, sun ƙare, yanzu kuma sai aibin da ka aikata. Malam ya ce wa fi zalikal yau, a cikin wannan wuni, tanqati'u jami'il umur, dukkanin al'amura sukan yanke, allati kanat ma'al abdi fid dunya, wanda da sun kasance tare da bawa a gidan duniya, siwal amali salihi wal amali sayyi. Abin da ya rage kawai da aka tafi tare da shi zai zamo abokin zamanka shine kawai aikinka na ƙwarai ko mummunan aiki, allazi huwa maddatu daril akhirah, wanda waɗannan su ne kayan zama na gidan lahira. Idan aka ce shay'un maddi, shine abin da ido yake iya gani. Ina fata an fahimta. To a nan duniya abubuwan da suka zama ma'anawi su ne za zama maka maddi a lahira. Waɗannan abubuwa maddiya na duniya kuma duk za su tafi a duniya, za a bar su. Gida, mota, kuɗi, waye waye waye, duk waɗannan abu shay'un ne maddi na gidan duniya. To a nan za su gama aikinsu. Idan aka tafi lahira kuma, alhasanatu was sayyi'at, wanda a gidan duniya ma'anawi ne, kowa ya taɓa ganin ladan aikinsa? Wa ya taɓa ganin zunubi? Da haka a gidan duniya ma'anawi ne. Amma a lahira kuma za su koma da a suranta musu jiki su zama shay'un maddi, abin da kake gani. Shi yasa ma cinikin da za a yi a lahira shine alhasanatu was sayyi'at. A duniya ne akwai naira, akwai dala, akwai yon, akwai waci tsiyace, akwai duk wani su zinari, azurfa, duk tarkace a duniya ne ake ciniki da su. Amma in aka tafi lahira ba da su za a yi ciniki ba. Yanzu wanda ka cuce shi naira 10, a lahira ba naira 10, amma akwai sallan da kai, akwai azuminka, akwai zakka, akwai sadar da zumunci, akwai karatun alqur'ani, akwai sadaka, akwai kaza, akwai kaza, akwai tasbihi. To waɗannan su ne yanzu za su zama madadin wannan cinikin da za a ke a duniya, da su za a biya wancan da ka cuta naira 10. To ka san kuwa kiman darajar lada a lahira, a ɗauki lada ɗaya a niƙa shi ya zamo ya rabu gida tiriliyan ba iyaka, a ce da a rage maka kashi ɗaya a biya wanda ka cuce shi naira 10, shi kaɗai ya zama maka bala'i. Saboda tsaban bala'in lahira fa, duk dangantakar tsakanin 'ya'ya da iyaye, kowa yana kwaɗayin ina ma wannan akwai hakkinsa a wajen shi, a ɗebo ladan shi a ƙara masa. To kai ya da ka yi sakaci, ka yi ganganci, ka tafi da hakkin wani lahira na abin banza na duniya, a je ana kwashe aikin ladanka ana biyansa da shi. Ai ba wannan akwai ganganci a ciki. Shi yasa ni kullum ina faɗa ina maimaita, duk majalisin da ka san in ka zauna faifayin wani da a saka, to ka tashi a wajen. Domin wannan hiranshin da kuke yi da sallanka da azuminka da zakkanka da sadar da zumuntanka da biyayyen iyayenka da duk waɗannan aikin alherin su za a yi ta ɗiba ana biyan shi wannan gulman da kuka yi. To akan me nan zo ina ta maka sallah? Me ne tsanani? Dole ne yana yi majalisi? Sai yanzu ba da majalisan hira duk ƙasa, duk duniya. Sai me? Ka yi asara? Ba ka yi asara ba. Kai gara ka zama baka da aboki, in duk wanda za ka yi mu'amala da shi ya kawo maka gulman wani, gara ya zama baka da aboki. Akan dai ka je lahira ana kwashe ladanka kana ji kana gani, baka yi saka kwato ba, motsi ma baka yi saka ba, ana kwashe ladanka ana ba mu wani. Shi yasa mu taka tsantsan. Waɗannan ayyukan da muke yi su ne yanzu za a mai da su a suranta musu jiki su zamo shay'un madi da su da a yi amfani a gidan lahira. Alladhi tanshi'u anhu, wanda daga shi ne ayyukan suka taso. Wa yakunu hasanuha wa qubiha, sai ya zamo an masu jiki, wannan ya kasance kyakkyawan, wannan kuma mummuna. Wa sururiha wa gumumiha, Da farin cikin da mutum zai samu a lahira ko baƙin cikin da zai samu, duka dai ya ta'allaka ne ga aikin da ya aikata a duniya. Wa azabiha wa na'imiha, azaban da za a yi wa rai ko ni'iman da za ta samu, duka dai ya ta'allaka ne da shi. Bi hasbil a'mal, gwargwadon aikin da mutum ya aikata ne. Fa hiya allati tanfa'u aw tadurru. Dan haka kenan ayyukan mutum su ne abubuwan da a lahira zai zamo ko dai su amfane shi ko kuma su cutar da shi. Sannan wata su'u aw tasur, ko ta munana masa ko ta faranta masa. Wa ma siwaha min al-ahli wal walad, amma duk abin da ba waɗannan ba na iyalai da ƴaƴa, wal mali wal ansar, da dukiya da mataimakan da kake da su a duniya. Malam ya ce fa uwari kharijiya, duk waɗannan wasu abubuwa ne wanda suke iya tsaraituwa su rabu da mutum su koma nesa da shi. Wa ausafin za'ila, kuma sifofi ne waɗanda suke masu gushewa. In aka ce ai wani na da mata, kaga an sifanta shi, amma sifa ne da zai zama a lahira an rabe tsakanin ka da ita. Wani na da 'ya'ya, an sifanta shi da su ne, an tashi a lahira suna nasu ɓangaren, kana naka. In kaga kun sake haɗuwa, makoma ta zama iri ɗaya ne. Idan ya zama sun mutu da imani, ka mutu da imani, kun yi aikin aljanna, to sai a sake dawo da wannan dangantaka. Amma kafin a kai ga wannan kan a filin kiyama, a babu wannan. Yawmal qiyamati yafsilu bainakum. In an tashi kiyama raba tsakaninku da ayi, ba ruwanka da ƴaƴanka, ƴaƴanka ba ruwanka da su, ba ruwansu da kai. Matanka ba ruwanta da kai, kai ma ba ruwanka da ita. Fa idza nufikha fi sur fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. Ana yin busa a cikin ƙaho, ba sauran dangantaka, ba maganan ɗa, ba maganan uba, ba maganan uwa, ba maganan ƴa, ba maganan miji, ba maganan mata, ba maganan aboki, ba maganan jami'an tsaro, babu fadawa, babu mataimaka, ba rundunan kaza, ba kaza, ba kaza, duka sun watse. Kowa ba ruwan wani da wani, kowa shi kaɗai zai je gaban Allah ya kare kansa akan abin da ya aikata. Sai an kammala wannan ne duka wanda Allah ya musu gamdakatar suke da irin wannan alaƙa, kuma aka gina ta akan tsoron Allah, to sai a je a haɗa su a gidan rahama tare. Wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatuhum wama alatnahum min amalihim min shay. Wanda suka yi imani, zuri'an suka bi su da imani, za mu haɗa su da zuri'arsu duka a gidan aljanna. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, a ƙarƙashin wannan aya a tafsirinsa na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an yake cewa malami mabiyansa almajiransa su ma suna daga cikin zuri'arsa da ake magana anan. Dan haka duk wanda yake malami da yake da'awa akan sunna, idan ka bi shi akan wannan da'awan sunnan, za ku tashi tare da shi a ranar alkiyama a gidan aljanna, za a haɗa ku tare da shi a bisa wancan fassara da shi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahmatullahi alaihi yayi ma ita wannan aya. To abin lura da kuma abin mai da hankali a daidai wannan gaba shine dan ka gane duk wanda Allah ya haɗa ka da shi, to a kiyaye dokan Allah a wannan dangantaka. In ba za a tsara dokan Allah ba, ta watsi. Idan matanka ne, ka fahimci zamantakewanku da ita ba zaman addini za a yi ba, yar bariki ne, bariki take so a yi, to a raba gari, ko kun haifi gumo da ita, ka kaɗa ta kawai, Allah da ya raya su. Idan aboki kake da shi, ka fahimci abokantakan ba na faɗa wa juna gaskiya ba ne, ba abokantaka ne akan tsoron Allah ba, ka tsinke igiyanka yadda ita. An kwaɗa kawai a yi sallama, kowa ya kama gaban kansa, shikenan an zauna lafiya. Amma duk wata alaƙa wala ba za ta yi amfani ba a lahira sai an gina ta akan jin tsoron Allah. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqun. Allah ya ce wanda suka yi soyayya a gidan duniya, ranar lahira za su zama maƙiyan juna, sai wanda suka yi soyayya akan jin tsoron Allah. Soyayya akan jin tsoron Allah shine faɗa wa juna gaskiya da taimakekeniya akan aikin alkhairi. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu akan haka. Malam ya ce wa ahwalun ha'ila, da kuma halaye waɗanda suke masu ɗaga hankali. Wa lihadha qala ta'ala, saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce wa laqad ji'tumuna furada, Haƙiƙa gashi da ku zo, kun zo mana a yau ɗaiɗai ɗinku, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda dama mun halice ku a farko ɗaiɗai ne. Wa taraktum ma khawwalnakum, kun bar irin abin da muka baku, ai a'tainakum wa an'amna bihi alaikum, muka baku, muka ni'imta shi, muka yi muku ni'ima da shi. Wara'a zuhurikum, kun bar shi a can bayan ku. La yaghnuna ankum shay'a, yanzu gashi a nan ba zai amfana muku da komai ba. Wa ma nara ma'akum shifa'akum alladhina za'amtum annakum fihim fikum shuraka. Sannan gashi a yau ba mu ga tare da ku, ba mu gan ku tare da waɗanda abokan tarayyan da kuke rai cewa su ne za su zo su taimake ku ba a yau. Fa innal mushrikina yushrikuna billah, domin su mushrikai suna yi wa Allah shirka, wa ya'buduna ma'ahul mala'ika, suna bautan mala'iku tare da shi, wal anbiya, suna bautan annabawa tare da Allah, was salihina, suna bautan salihan bayi tare da Allah, wa ghairihim, da ma waɗansu waɗannan wanda ake kiransu kamar yadda ake kiran Allah, ko ake musu da'a kamar yadda ake yi wa Allah da'a. Wa hum kulluhum lillah, tare da dukkanin su kuma fa na Allah ne. Walakinnahum yaj'aluna li hadhihi al-makhluqati nasiban min anfusihim, amma sai gashi suna sanya ma waɗannan halittu wani kaso daga jikinsu, wa sharikatin fi ibadatihim, suna sanya musu abokan tarayya cikin bautansu. Wa hadha za'amun minhum wa zulmun, mala ya ce wannan rayawa ne daga gare su kuma zalunci ne. Fa innal jami'a abidun lillah, domin dukkaninsu da mala'ikun da annabawan da salihan bayin da duwatsun da aljanun da taurarin da komai, dukkaninsu bayi ne na Allah. Wallahu maulahu malikahum, Allah ta'ala shine mamallakin su, wal mustahiqu li ibadatihim, shine wanda kuma ya cancanta su ma su bauta masa. Fa shirkihim fil ibada, da haka wannan shirka da suka yi sun yi shirka ne cikin bauta. Wa sarfi hali ba'dil abidi, kuma suka karkatar da ibadan zuwa ga waɗansu bayi na Allah. Malam ya ce tanzilul lahum manzilatul khaliqil malik, sun ajiye su a matsayin wanda yake mahalicci mamallaki. Fayubikhuna yawmal qiyamati, da haka za a kunyata su a tozarta su a ranar alkiyama. Wa yuqalu lahum hadhihi almaqala, sai a faɗa musu irin wancan magana a ce da su to yau gashi mun gan ku amma ba mu ga waɗancan abokan tarayyar naku da kuka ce dama su ne za su cece ku ba. A faɗa musu irin wannan magana wanda za ta ɗaga musu hankali maƙuran ɗagawa, shine ma nara ma'akum shifa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Yanzu sai gashi ba mu gan ku a yau tare da abokan tarayyan nan wanda kuke raya cewa su ne abokan tarayya da za su cece ku ba. Laqad taqatta bainakum, ai haƙiƙa dukkanin wata dangantaka ta tsinke ta yanke tsakaninku. Ai taqatta'atul waslu wal asbab, dukkanin wani sadarwa da waɗansu sabuba bainakum da yake tsakaninku wa baina shuraka'ikum da abokan shirkanku taqatta yanzu yau ta yanke. Min ash-shafa'ati wa ghayriha, na ceto da waninta. Falam tanfa, da aka bata amfanar ba, walam tujidi shay'a, sannan kuma bata iya samar muku da komai ba. Wa dalla ankum ma kuntum taz'umun, duk abin da kuke rayawa akan zai muku amfani sai gashi yanzu ya bace muku, babu ku babu shi, ba kuma san ina yake ba. Minar ribihi, riban da kuke ganin za ku samu yanzu babu. Wal amn, amincin da kuke ganin za ku samu babu. Was sa'ada, rabautan da kuke ganin za ku samu babu. Wan naja, tsirin da kuke ganin za ku yanzu babu. Allati zayyanaha lakum shaytan, wanda da a duniya shaytan ya raya muku duk da ku samu waɗannan abubuwa. Da ya sa sa aljihu, da ya zo ya tsaya a kofan wuta, duk wanda ya taɓa sansa ko ya ambaci sunansa ba zai shiga wuta, zai hana a sa shi a wuta, zai yi kaza, zai yi kaza. Duk waɗannan abin da shaiɗan ya raya, shi ma shehin ko waliyin ta kansa yake yi. Wa hasanaha fi qulubikum, shaiɗan ya kyautata muku hakan a cikin zukatanku. Fanataqat biha alsinatukum, sai gashi harshen kuma na furta abin a gidan duniya. Ai duk wanda ya riga ya sha ruwan so to magana ya ƙare. In ji mai wane mai tamal mutu mai gwa ne sunan malamin na wai wanda duk wanda aka ya mutu aka yi bayan wai menene aka tona aka ga gawan a kabarin yana nan bai lalace ba, to shi wai menene na manta ma wai sun Shehu Tijjani ko menene ya shige shi, amma dai bai karɓa ba. Amma inda ya karɓa ba zai kwana 40 a kabarinsa ba, da a ɗauke shi. Allah ya shirya, Allah ya sa su gane hatsarin da suke ciki. To kaga shedan ya ƙawata a zuciya Sai ga su harshe yanzu har yana iya furta irin waɗannan maganganu na shirka ƙarara. Wa gharratkum wa gharartum bi hadha az-za'm al-batil, kuka riƙa ruɗuwa da irin wannan rayawa na ƙarya. Kamar yadda wata rana aka wani yaro da aka yi ana irin wannan maulidin na fitsara da rashin mutunci, ai wai suna hira da shi suna ɗauka a waya, yana faɗa musu ai su an riga an faɗa musu, ai duk wanda ya riga ya karɓi son Shehu Tijjani, ai shi kenan baya wani matsala, duk abin da ya ga dama ya aikata, wannan soyayyen za ta kai shi aljanna. Kaga cin amana, cin amana. Da haka sun ruɗu da wannan abu na ɓarna, allazi la haqiqata lahu, wanda babu gaskiya a cikinsa. Hina tabayyana lakum naqid ma kuntum taz'umun, a yayin da kishiyan abin da kuke bayyana a ƙarshen kiyama, wa za annakum al-khasiruna li anfusikum, ya bayyana a shi kuɗin nan asaran kawo a da iyalanku wa amwalakum, har ma da ke sai ya ɗauki shi kaɗai da abincin mutanen cikin motocin da su ɗauka za su ci. Akwai mutumin da na sani, duk da yanzu ya rasu, ba zan faɗi jihar da yake ba, amma yana ɗaukan motoci, mafi ƙaranci yakan ɗauki motoci guda 40 wanda yake biya, banda tirelolin kamfaninsa da yake bayarwa. A lodi jama'a, a yi abinci kula-kula, a taho a tafi irin wannan taron. Ya yi asaran dukiyansa, ya jefa iyalansa a ciki, ya yi hasaransu. Allah ka gafarta mana, Allah ka ganar da mu, Allah ta'ala ka shirya da waɗanda ba su fahimta ba. Abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a ciki, ya amfanar da mu. Abin da yake na kuskure, tuntuɓen harshe, ƙarancin ilimi, Allah ta'ala ya yafe mana, ya mantar da kuskuren cikin zukatanmu. Allah ka tabbatar da mu akan ingantacciyar aƙida. Allah ka tabbatar da mu akan ingantacciyar aƙida. Allah kada ka jarabce mu da zamewa komai kankantansa akan abin da zai taɓa mana addinin mu. ربنا إننا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه.